To me amfanin irin haka? Gaskiya akwai wani karin magana na Bahaushe, Bahaushe ya yi gaskiya a wannan karin magana. Duk gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi. Duk gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi. Ku tsaya ku biyo ni in ba ku wani labari. Wani tsohon kuɗi ne, ko in ce wani alhajin Allah ne mai masifar kuɗi. Yana da kuɗi na tashin hankali. To amma kun san abin haushin? Wai ko abin hawa bai da shi. Wai abinci, abinci, wai abinci ba zai ci wai mai daɗi ba. Tuwo, duk dai wani abu mai arha arha wanda shine na ƙasa ƙasa, wai shi yake ci. Kuma kun san wani ƙarin abin haushin? Wai gaba ɗaya familin su wai yayi faɗa da su. Wai duk wanda zai zo ya tambaye shi kuɗi to sai yayi ƙoƙari wai sun yi faɗa da shi. To amma kuma ya rasu bawan Allah ne. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa a cikin rahama yake. To amma abin da ni ya ɗaure min kai, menene amfanin kuɗin da ba za ka ci ba? Ai shawarar da zan bamu, in dai Allah ya hore ma kuɗi, billahi lazi ka ci. In baka ci ba sai an ci ma, wani ya ci ma ta hanya mai kyau, wani ya ci ma ta hanya mara kyau. Wai bawan Allah nan da ya rasu fa, tsagwaron kuɗi, kuɗi wa'inda aka samu a account da wa'inda ya ɓoye da wa'inda ya waye, sai da aka samu naira mai dukan naira miliyan 500 fa. Wai kuɗi kawai, banda kadarori wanda shi kansa bai san adadinsu ba. Kuma wai har ya mutu bai da abin hawa. Tinkis tinkis haka yake yawo, wai yana zuwa yana karɓo kuɗaɗen haya, yana karɓo kuɗaɗen waye, haka yake yi. Kuma a gidansa shi kaɗai, shi kaɗai yake rayuwarsa. ‘Ya'yansa ba sa kusa da shi, ba mata, ba waye, shi kaɗai yake rayuwar shi. Saboda kar a san abin nan ɗin shi. Kuma ya tsufa, ya tabbatar ya kusa mutuwa fa. Astagfirullah. Amma dai ya tsufa. Maimakon ya ɗan yi tunanin to ai tunda dai na kusa gangarawa ɗan ci ko in bayar a ci mana. Amma duk bai yi wannan tunanin ba. Yanzu abin haushin, abin mamaki. Wai wa'inda suka fito na fito da shi, wa'inda suka zazzage shi ya zage su, wasu suke cin kuɗin. In taƙaice muku dai, maƙiyansa ne suke cin kuɗin. To dan Allah dan Annabi, mai gari yawa, kai baka ci ba, kuma gashi ka tafi ka bar su, kuma wa'inda kake jin haushi kuma su ne suke cin kuɗin. Wa'inda suka fito zahiri suka zazzage ka, ka zazzage su, yanzu ga su nan su aka raba kuɗin kuma su suke cin kuɗin. Wani ya tsira da miliyan kaza da gida kaza, haka fa. Wanda shawarar da zan bamu, in dai Allah ya hore ma, in dai kana da kuɗi, wallahi ka ci kuɗinka. Billahi lazi wa ramani ka ci. Ban ce wai kai tanadi ba, to amma me, kar ka ce wai ba za ka dinga ci ba, za ka dinga tarawa. Wallahi na ji wani kake tarawa. Allah kenan. Idan Allah ya hore ma da kuɗi, kana samu daidai gwargwado, billahi lazi, ta bakin wani malami da na ji lakcarsa, ka je ka samu kazarka kullum, ka je ka dinga ba ta mamaki. Wallahi. To me amfanin kuɗin da ba za ka ci ba? Menene amfanin ina da kuɗi ba zan ci ba? Fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, haka Qur'ani ya faɗa fa. Amma wani biyar ɗinsa in kaga an ci, a ija. Kuma wallahi muna nan da su, kai abokanmu ma akwai su. Akwai wanda sai ma na faɗa, ruwan biyar ba zai iya sai ma ba, sai dai in kai za ka yi niyya ka sai mai. Amma shi ruwan biyar bai sai ma, gara da a haƙura. In ya je ya zauna shi kaɗai ya siya. Kawai shi burin sai yana tara kuɗi, ya ta tarawa, ya ta tarawa. Kuma babu ranar shi bai san yaushe zai mutu ba. Zai ma iya gama tarawar yana tunanin zai sai kaza ko zai yi kaza ko kuma kawai dai yana da wani ma kuma tarawar da yake yi fa ko bai san me zai da su ba shi. Shi kawai tarawa yake, ba zai ci ba, ba zai sa kaya ba, ba zai hau mota ba, kuma yana da ya girma motoci ma. To ni dai shawara zan ba mu gaskiya, in dai kana da kuɗi, in Allah ya taimake ka kana samu, to wallahi kar ka ce tara kaɗai za ka dinga yi.
Ka ware na kashewa, ka ware na tarawa. Shawara kyauta. Sai an jima.